Asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Benue ta samu gagarumar nasara, inda aƙalla ta kama mutum 10 wanda ake zargi bayan kashe sarkin Fulani Ardo Risku. Duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa cikin satin nan da ya gabata, shi dai wannan shugaban Fulani wanda ake kira da Ardo Risku ya je cikin jihar Benue domin dai a yi sulhu da shi tsakanin shi da mutanen gari, wanda kuma bayan ya je wajen wannan sulhu an zauna da wannan DPO da ya gayyace shi da sauran mutanen gari da suke da matsala tsakaninsu da Fulani. Bayan ya dawo hanyarsa zai komo gida, a ƙarshe waɗannan 'yan ta'adda suka tare shi, inda suka kashe shi tare da shi da abokinsa. Sai dai kashe wannan shugaban Fulani ya tada hankalin jama'a matuƙa, inda kuma daga baya 'yan uwansa Fulani suka fito suka yi kiraye-kiraye ga gwamnatin Benue da kuma gwamnatin Najeriya da kuma hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, lalle su yi bincike domin a tabbatar da waɗanda suka yi wannan aika-aika domin a kamo su a hukunta su, wanda kuma yanzu Allah ya ba da sa'a lalle an fara bincike, wanda kuma har an samu nasarar kama mutum 10 a cikin wanda ake zargi da sun yi wannan aika-aika. Abin da zai baka haushi shine shi dai wannan Ardo Risku, kafin a kashe shi, bayan an kashe wasu Fulani, ya fito ya yi wasu maganganu masu zafi wanda mutane da dama suke ganin cewar lalle dalilin waɗannan maganganu da ya yi, ana ganin dalilin da ya sa kenan waɗannan 'yan ta'adda suka kama shi suka kashe shi, tunda a lokacin nan da aka kashe wasu Fulani ya fito ya nuna cewa lalle idan har gwamnati bata ɗauki mataki wanda ya dace ba, to lalle fa su za su iya ɗaukar doka da hannu. To ina ga dalilin da ya sa kenan shi ma yanzu aka kama shi aka kashe shi. Kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, ko da wani lokaci zaka ga idan an cuci ɗan uwanka kana ƙoƙarin cewar ka tabbatar cewar ka bi masa haƙƙinsa, to a ƙarshe sai ka ga kai ma baka tsira ba daga sharrin wayannan 'yan ta'adda, kai ma za su iya bibiyan ka su kama ka su kashe ka. Domin yanzu abin da ya faru da shi wannan Ardo da suke kenan, inda kuma wasu da dama suke gani gaskiya DPO da ya gayyaci wannan Ardo Risku, to shi ma ya kamata a bincike shi, inda wasu suke ganin cewa lallai kamar da sa hannunsa ko kuma da haɗin bakinsa haka ya faru. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka ce aka kashe sarkin Gobirawa a jihar Sokoto, shi ma abin da ya faru da shi kenan, domin a wannan lokaci shi ma ya je gidan sarkin musulmai ne an yi wani taro, sai da ya baro gidan sarkin musulmai yana kan hanyarsa na dawowa gida, a ƙarshe shi ma wayannan 'yan ta'adda suka tare shi akan hanya, inda suka sa bindiga suka kashe masu gadinsa da kuma sauran wasu mutane wanda suke tare. A ƙarshe suka sace sarkin Gobirawa wanda suka kai shi cikin daji suka tsare shi, inda kuma a wannan lokaci shi ma aka buƙaci miliyoyin kuɗi masu tarin yawa. A lokacin nan 'ya'yansa da 'yan uwansa da abokan arziki suka fito suka kira ga gwamnatin Sokoto lallai ta yi ƙoƙari ta kuɓutar da sarkin Gobirawa, amma kuma a ƙarshe lallai ba a samu damar kuɓutar da shi ba, shi ma har sai da ya rasa rayuwarsa. Sai dai daga baya kuma wannan kuɗin fansa da 'yan ta'adda suka nema aka ɗauka aka kai musu, inda aka ceto sauran 'ya'yansa a hannun wannan 'yan bindiga da kuma jikokinsa. Abin da ke faruwa kenan ko da lokaci yau ƙasar nan tamu Najeriya, lalle fa ba fata ake ba, amma duk wanda ya riga ya shiga hannun wannan 'yan ta'adda, to da matuƙar wahala kaga lalle ya fita da rayuwarsa, domin ko da ka ɗauki kuɗin fansa ka ba su, ba wai garanti ne wa'a wayannan 'yan ta'adda su sake ka ba. Domin a kwanakin baya kuna gani a jihar Zamfara irin haka ta faru, wanda kuma wasu dattawa ne kimanin mutum 50, inda a wannan lokaci suka zo za su yi sulhu da 'yan bindiga, inda kuma 'yan bindigar nan lallai mutanen nan sun fara zuwa dattawa, akalla sai da mutum 50 suka zo gaba ɗaya 'yan bindigar nan suka ƙara kama su, inda suka shiga da su daji. Su ma a wannan lokaci suka ce lallai ba za su sake su ba sai an ba su kuɗi da ya kai kimanin miliyan 100, wanda kuma akalla dattawan nan sai da suka kwashe tsawon wata 2 a hannun wayannan 'yan ta'adda. Sai jiya kwatsam lallai bacin an kai musu kuɗin fansa kimanin miliyan 35 sannan suka saki wannan dattawa, wanda ni na tabbatar yanzu a cikin wayannan dattawa yanzu gobe a ce za a sulhu da 'yan bindiga cikin su, lalle in dai mutum yana da wadataccen hankali, ni ina ganin ba zai ƙara yadda ya tafi wajen wannan sulhu ba, tunda wayannan mutane an san cewar ba su da amana gaba da bayan su, ko da lokaci cin amana lallai shi suka tara. To duk mutumin da aka ce ma azzalimi ne, bai kamata a ce kai ka tunkare shi ka ce za ku sulhu da shi ba. Abin da ya fi kamata shine kawai ka nemi makami, ko da ka neme shi a matsayin za ku sulhu, to ka yaudare shi ka kashe shi, shine kawai babban abin da ya fi kamata kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To.
Jama'a, Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar ya ƙara magana akan batun kisan gillan da aka yi ma Risku daga jihar, Ardo Risku daga jihar Benue. Ya ce ya ji labarin cewa 'yan sanda jihar Benue sun kama mutum 10, kuma ya ce yana sara musu, kuma ya ce lallai lallai su binkita don a kama mutanen nan a hukunta su. Ya ƙara bai tsaya nan ba, ya ce ma al'umman Fulani kada su so su ɗau doka a hannunsu, su yi haƙuri gwamnati ta ɗau mataki. A Sa'adu Abubakar, duk abin da ka faɗa haka mu Fulani kuma saƙonka ya iso mu. To ina 'yan ƙungiyar hauka zalla da muka ga cewa wai duk ya fito ya magana akan kisan gillan da aka yi ma sarkin mu, suna nan suna maganan banza a sharɗin ku. Kowa yau tunda kuna fitowa kuna zagin mu, ba ku rage mu sarakunan mu da komai, to ku yi mana liking da share kai, kuma muna sara ma Sarkin Musulmi, kuma baka san cewa ana kashe 'yan uwanka makiyaya a cikin Najeriya. Dun Allah dun Annabi muna so saƙon kai ya kai mashi, dun shi ma ya fito ya magantu dun a ɗau mataki wanda ba su ci suka gani ba. Liking da sharing dun Allah dun Annabi, liking ɗinku na.
Bayin Allah, mu kaga wuraren mu muna zaune lafiya da Hausawan mu. Ba wani rigima, ga 'yan matan su suna bugun rano, ga su suna bugun rano, mu kuma muna ci. Kaga wannan duk shanayen mu ga su nan. Ɗan waɗannan ɓaleeri ga Allah, waɗannan ɗon ɗin ɓaleeri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, za ku gan shi yana da tsawon wasu daƙiƙoƙin da ba su gaza 27 ba zuwa da 9. Kuma haka muka samu bidiyon shi ma akan TikTok. Kuma wa'annan Fulani kun ji abin da suke riyawa a cikin wannan bidiyo ɗin takaitacce. Ubangiji Allah ka ba mu dacewa, Allah kuma ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Tabbas ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi a rayuwa. Saboda haka kamar yadda kuka kallaci wa'annan Fulanin da kuma irin maganganun da suke yi, wannan magana kan gaskiya ne. Don mu nan Gashuwa haka muke aiki, wani lokacin ma za ka samu Fulanin ma ke kama mana aiki. Tabbas wannan haka yake. Wani kuma lokutan muna samun matsala da su ta dalilin shanunsu suna shiga gonakinmu. Amma kuma insha Allah wasu lokutan ana daidaitawa, babu wata matsala. Wani lokutan ne in an haɗu da wasu yara masu kiwo masu zafin kai, shi ke kawo a samu cece-kuce na rikici wanda bai taka kara karya ba, manyan in sun gani sai a yi ƙoƙari kuma sai a sasanta abu. To wannan haka yake. Da yake a galibi kusan noma biyu ake yi na shinkafa a yanzu a Gashuwa. Ana noma na rani, wanda shike wannan noman rani ɗin Fulani ma ba su cika ɓanna akan shi ba. Domin noma ne wanda ake kashe dukiya sosan gaske, tun daga kama kan siyan injini da rijiyar da za a yi maka ta burtsatse da za ta baka ruwa, da kuma yadda za ka dinga sayan man fetur tare da abin nan, takin zamani da sauran wasu kayayyakin aiki, wanda yake duka kayayyaki ne, tsadaddun kayayyaki ne wanda da su ne ake irin wannan amfani na rani. To su kansu masu hankali ƙwarai da gaske sukan kiyaye irin wannan, ba su cika ɓanna ba yadda ya kamata. Duk da ana samun ɓannar, amma ba kamar irin noman rani ɗin ba, shi ba a cika samun ɓanna gare shi sosai ba. To kuma noman damina da yake kalar shinkafar da ake amfani da ita irin baka ɗin ce, wannan kalo ɗin baka kuma galibi a yadda muka samu a iyayenmu ita tana da jimirin wahala. Shi yasa a lokacin da muke watsa ta, dan da kaga Fulani ma suna kiwo a ciki, ko ta fito ko ta yi menene, iyayenmu ma ba sa damuwa a haka, saboda tana da taurin rai kuma tana da haihuwa, wanda yake nan gaba idan ruwan ya zo ya shiga ruwan kogi, zaka ga su kansu Fulani sun tashi sun koma tudu, ba za su iya ainihin kiwo cikin ruwa ɗin ba. Saboda haka to ita kuma wannan kaɗan ta ji sanyi sosai ta dinga haihuwa kenan, sai kaga babu wata matsala. Shi yasa tun kakanninmu da iyayenmu haka muka gaji suna ta zama da Fulani a haka ɗin. Mu ma da muka zo yanzu haka muke zaune da su. Muna aikin watsa irin ita wannan bakar, suna shiga suna kiwo, babu abin da ya dame mu da su. To amma ba wai matsalar Najeriya a yanzu ba ƙananan Fulani ne irin wa'annan makiwata ɗin, duk da su ma suna da irin tasu matsala, amma matsalar bata kai a tsaya ana yi ta cece kuce akan ta ba. Matsalar dai yanzu yadda take faruwa, wallahi ni a fahimta na laifin manyan Fulani ɗin ne. Ma'ana abin da nake nufi, laifin ƙungiyar Miyetti Allah da ƙungiyar sarakuna ɗin nan da akwai su da manya-manyan 'yan siyasa, laifin su ne. Wa'annan yaran da sun ka fito a ɓangaren abin da ya shafi Sokoto da Zamfara da wasu wurare, wallahi in sun so su kawo ƙarshen wannan fitinar za su iya. Ai yaran su ne. Ma'ana abin da nake nufi, suna daga cikin ƙabilun su, in sun ka zaunar da su, sun ka fahimtar da su, wallahi za su bari tun ma kafin abin ya yi zafi. Amma sai kaga sarakuna ko in kula, gwamnoni na Fulani ko in kula, 'yan majalisun ko in kula, ƙungiyar Miyetti Allah ko in kula. Haka suka zo suka yi ma abin riƙon sakainar kashi, shi yasa tsaron ya dame. Amma wannan rashin tsaron ba wanda ya fi cutatarwa daga Fulani sai Hausa, sai daga Hausawa sai Fulani ƙanana. Wannan gaskiya kenan. Su kansu Fulanin masu shanukan ba su tsira ba. Irin wannan na jeji wanda suke kiwo, wanda kake ganin su irin wuraren nan namu suna kiwo, mana aiki, suna cin ciyawa, ban musu ma muke yi suna ci saboda zaman lafiya. Ka gani ko? Ko rugan su kaje za su ɗebo maka nono, su kawo maka menene, su yi maka alheri fiye da yadda kake zato.
Wallahi summa tallahi. To babu abin da rikicin nan ya fi cutarwa kamar irin wa'annan Fulani da kake ganin su ƙanana da Hausawa ɗin. Su ne abin ya fi cutarwa, su ma rugagen da kake gani tada su ake yi, kuma shanukan nasu kwashe musu ake yi, kuma kashe su ake yi. Sannan mu kanmu Hausawan kashe mu ake yi, ƙona muna garuruwa ake yi, da dai makamantan irin wannan. To kaga kenan rikicin babu wanda ka wa daɗi. Saboda menene? Duk wannan abin rikicin ba sarakuna yake shafa ba, ba 'ya'yansu yake shafa ba, ba 'ya'yan siyasa manyan nan yake shafa ba, ba su kuma yake shafa ba. Saboda haka irin gwamnonin nan da kake gani na Fulanin da sauransu ba su yake shafa ba, ba kuma 'ya'yansu yake shafa ba. Duka manyan nan da kake gani na Fulani wanda suka gaza su zauna da wa'annan yaran nasu tun farko kan abin bai yi nisa ya lalace ba, suka ki, wallahi wannan abin ba su yake shafa ba. Shi yasa ka ji shi shiru. Inda wannan rikicin su yake shafa, wallahi da tuni sun kawo ƙarshen shi. Mu talakawa na Fulanin da na Hausawan, wallahi mu ne abin yake shafa, mu ke cikin fitina, mu ke cikin halin ha'ula'i. Ka gani ko? Mu ke cikin fitina kullum, mu ake kashewa, mu ake ƙwace ma dukiya tsakanin su wannan ƙananan Fulani da su Hausawa, su ake ma wannan cin mutunci, har su abin yana haɗawa da su. Kuma shi sarkin musulmin da kake gani duk wannan abin ya ƙi yayi magana, to haka za haka ƙananan Fulanin da ake cutarwa ba su kansu bai magana, shiru za ka ji shi. Kuma su ma sarakunan sauransu tun daga na Kanan nan har na Zaria da abu da makamantan irin su, duka ba wanda zaka ji bakin shi, shiru zaka ji kamar sun haɗa bakin su. Saboda haka su ne azzaluman wannan matsalolin, su suka haddasa ta, ko kuma su sun kai shiru. In ba su sun haddasa ta ba, to su sun kai shiru abin ya kwaɓe. Inda sun so su kawo ƙarshen wannan abin, wallahi da in sun ka tattaru ƙungiyoyin nan na Fulani da wa'annan sarakunan nan da manyan 'yan siyasa nan da gwamnonin da inda sun yi niyyar kawo ƙarshen wannan abu, wallahi da tuni wannan abin ya zama tarihi. Saboda haka duk ci gaba da wannan abin yake laifuffukan wa'annan ne, kuma wallahi Allah sai ya saka ma al'umma wannan cin zarafin da kuka yi. Al'umma da muka same su kaka da kakanni ana zaune lafiya, auratayya ta shiga, komi na zaman lafiya ya zo ya haɗa, amma sai da kun kai kutun kutun gashi yanzu kuna neman ku raba kan al'umma, kuna so wannan zumuncin ku raba shi. Saboda haka yana da kyau a yi karatun ta natsu, duk abin da za a yi, abin da zaman lafiya ba bai kawo shi ba, tashin hankalin ba kawo shi zai yi ba. Kada a tsunguro fitina a komo nadama, wanda a yi haƙuri da juna shine abin da ya fi alkhairi. Wannan manyan da su ƙananan Fulanin nan da kake gani da kuma su manoma ɗin nan Hausawan nan namu, tun da mun fuskanci manyan nan ga yadda suke, to wallahi mu haɗa kanmu kan mu biye musu. Yan siyasa ne, in yanzu fitina ta tashi, kwashe ƴaƴayensu za su yi ƙasar waje su bar ku nan, ku za ku kashe junanku, ko aka haɗa ku fitina, ku kuna musulmai, wannan ɓangaren suna musulmai, alqatilu wal maqtulu fil nar, da mai kisa da wanda aka kashe duk ƴan wuta ne. Idan musulmin Fulani suka kashe Hausawa, ka gani, su wuta sun kai, idan musulmin Hausawa suka kashe musulmin Fulani, su ma wuta suka yi. To me yayi riba? Me aka samu? Saboda haka wallahi mu yi karatun ta nutsu kan mu je mu faɗa kanmu abin da za mu komo da mun sani, mu je mu faɗa cikin ramin da ba za mu iya fita ba. Mun dai fahimci yanzu dai manyan matsalolin nan wa'annan shugabannin ne, su Allah zai kama da laifi. Wallahi mu talakawa mu yi karatun ta nutsu. Kuma ya kamata abu guda na ƙarshe, yan uwa Fulani wa'anda yake su ba 'yan ta'adda ba ne, don masu yin jam'u wannan ba gaskiya ba ne. Kai jam'u ka ce wai duka wannan rigimar ta kashe kashe duka ba da, wallahi in kai haka ka ɗau alhaki. Kuma wannan kalma ce wadda in ka faɗa mala'iku za su rubuce, wallahi lahira sai ka ba da bahasi ko Allah ya maka hisabi da wa'anda ka gaya mu wannan lafazin. Ba duka ba ne, ba a tare an ka zama ɗaya ba. Wallahi akwai na ƙwarai, akwai wanda sun fi ka jin zafin abin nan da yake faruwa. Ba yadda suka iya ne, ba su da ƙarfin da za su iya, amma ina tabbatar maka akwai wa'anda su kansu 'yan ta'adda ma suke kiran wa'annan Fulani, kuma Fulani ne suke kiran wannan 'yan bandit ɗin Fulani a matsayin 'yan ta'adda, akwai su da yawa. To kaga ba tare aka zama ɗaya ba. Saboda haka mu abin da muke so 'yan uwa Fulani su yadda, saboda wannan duka wannan rikita rikita a su yadda cewa wa'annan masu aikata wannan 'yan ta'adda ne kawai, ba su ba sa daga cikin Fulani, mu su barranta da su kawai, ɗan iska ne. Ko da cikin ƙabilan Hausa ne aka sami irin wannan ɗan iska ne, a barranta da su. Mutanen da suke kisan kai suna kashe kashe, kana musulmi su zama 'yan uwanka kamar yaya? Innamal mu'minuna ikhwatun, Allah ya ce mummunai 'yan uwan juna ne, musulmai in ji Allah. Saboda haka tunda mu 'yan uwan juna ne, kar mu sake saboda wasu ɓata gari mu yarda. Allah ya ce mu 'yan uwan juna ne, mu mummunai ne, mu musulmai ne, 'yan uwan juna. Wasu tsiraru wanda kila ko musulunci ma ba su iya shi ba, ko sun iya shi ba su ɗabbaka shi, ba su rawwada shi, ba su yin shi yadda an ka faɗa, sannan mu yadda su zo su shafa mana kashin kaji. Wallahi kan mu yadda. Duk inda guragurbi yake ka ware shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba balarabe ba ne, bai yaƙi Larabawa ba ne, makiya Allah bai kashe su ba ne, bai yi hijira ba, bar su daga baya koma akan su zai yaƙe su, sun ka ba da kai godiya hai. Saboda haka ko wane ne, ko kabila ka ne yake Allah, ka barranta da shi. Kai wallahi ba kabila ka ba, ko Annabi Ibrahim alaihi salam, baban shi lokacin da Annabi Ibrahim ya fahimci makiyi Allah ne, kuɓuta ya bar shi. Saboda haka bai kamata mu zo mu sa wani abu a cikin zuciyarmu wanda yake ba addini ba ne, kabilanci. Duk wanda yake da laifi a hukunta shi, wanda an ka ce ya mika kai ya tuba, ya zo a nuna mai sharɗin tuba, ya kiya, a yaƙe shi. Dan ba zai ka zo kana ƙasar musulmai kana kashe su ba. Sannan kuma a gefe guda, shi kuma sarkin musulmi sarki ne na kowa, ba sarki ba ne na wata kabila, na kowa. Saboda haka kowa na da haƙƙi a kanka, in ka ƙi ka sauke, zaka je lahira ka haɗu da Allah. Saboda haka wallahi ku bar mu zauna lafiya. Ku ne kuka kawo mana bala'in nan, manyan nan, da kun so da rikicin nan bai kai haka ba. In kun ga dama ku dakatar da shi, in kun ki, tsakaninmu da ku Allah ya isa, Allah ya mana hisabi tsakanin mu da ku. Duk wanda yake da hannu a cikin rikita rikitan nan, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ka saka mu mutane akan shi, ko su waye su.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Salam.
A ƙarshe kuma kun ji tsokacin Malam Musa Gashuwa game da zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani, inda ya ce kuma wa'innan ƙabilu gaba ɗaya wannan rashin zaman lafiya dukkaninsu ya shafe su. Kuma wannan maganganu da ya faɗa maganganu ne na gaskiya, wanda a shekarun baya za ka ga tsakanin Hausawa da Fulani ana zaman lafiya. To amma an rasa yadda aka yi 'yan wannan shekaru yanzu rashin zaman lafiyan ya ƙaru, wanda da dama za ka ga ko da rikici ne ake, rikici ne tsakanin manoma da makiyaya. To yanzu kuma wannan rikici samun ka ga ana irinsa to yana da matuƙar wahala. Saboda me yasa? Yanzu Fulani sun riga sun mallaki bindigogi, mafi yawanci sai dai ka ga su Fulanin kawai sun je sun yi garkuwa da mutane, sun tsare su domin a ɗauki kuɗin fansa a ba su, wanda 'yan uwansa suka ɗauki wannan kuɗin fansa suka bayar, wani lokaci su saki, wani lokaci kuma su kama mutum su kashe shi. Halin da ake kenan a ƙasar nan tamu Najeriya. Ga shi dai Najeriya tana daga cikin ƙasashen duniya wanda take da arzikin sojan sama da sojan ƙasa da sojan ruwa da kuma sauran jami'an tsaro, wanda kuma dama ko da wani lokaci su suke da haƙƙi su kare rayukan al'umma, sannan kuma su kare dukiyansu. To amma kuma sai ka ga ga su dai a zahiri akwai su, to amma kuma amfanin da ya kamata a ce sun yi ma talakawa lalle ba su yi musu ba. Sannan kuma ko da wani lokaci za ka ga su 'yan siyasan nan da suke fitowa suke cewa talakawa su zaɓe su, kullum dai idan sun hau irin wa'innan alƙawura suke ɗauka cewa lalle za su kare dukiyan al'umma kuma za su kula da rayukansu. To amma abin da zai baka haushi, duk wanda talakawa suka bashi dama suka zaɓe shi, da ya riga ya hau kan wannan mulki, duk wani alƙawari da ya ɗauka lalle ya riga ya manta. Lokacin ma idan ka fito kai mishi tunatarwa a matsayinka na ɗan ƙasa wanda dokar ƙasa kuma ta riga ta baka dama, sai ka ga an ce cewar ka fa raina gwamnati, wanda a ƙarshe sai ka ga duk inda kake cikin awa 24 jami'an tsaro za su yi bin diddigi, a ƙarshe a kamo ka a ci zarafinka. Wani ma za ka ga sanadiyar haka wajen duka a hannun jami'an tsaro ka ga sun kashe shi. Baccin kuma idan an kashe shi saboda rainin wayo, sai ka ga an ɗauko gawar an dawo da shi gidanku, wanda kuma wani lokaci za ka ga sanadiyar haka sai ka ga rikici ya iya ɓarkewa tsakanin jami'an tsaro da talakawan gari. Domin kuna gani yanzu wani lokaci jami'an tsaron nan yanda kowa yake yin laifi, su ma fa suna aikata laifi. To sai dai babban abin da zai baka haushi shine in talaka ne ya aikata laifi, to za ka ga bincike da aka ce ba su yi domin in an sami mutum da laifi su miƙa shi gaban kotu domin a hukunta shi. To wani lokaci za ka ga ko bincike ba su yi, da zaran an ci ana zargin ka za su kama ka da duka, a ƙarshe su halaka ka. Kuma mutane da dama yanzu wannan abin da ya faru a Maraban Jos, wanda ake ta ganin cewa lalle matasan Maraban Jos ba su yi abin da ya kamata ba. To mafi yawanci wannan muguwar ɗabi'a da kuka ga matasan Maraban Jos sun yi, to wajen 'yan sanda suka koyo ta, domin da dama ana samun gurɓatattun 'yan sanda daga cikinsu, wanda za ka ga su ma idan ana zargin mutum ya yi laifi, lalle wani lokaci da sun zo tun a gidansa suka kama shi za su fara dukansa, a ƙarshe kuma har su tafi da shi ofis suna dukansa, wanda wani lokaci ma za ga an je a ƙoƙarin su ba da belinsa, wanda kuma sai ga ba za su ba da belinsa ba, wanda sanadiyar haka wani lokaci sai sun halaka mutum, sannan kuma su ce za su ɗauko gawan su dawo da ita gida, wanda kuma wani lokaci idan an dawo da ita sai ka ga iyayen wanda aka yi wannan aika-aika sun ce ba za su karɓa ba, wanda kuma sanadiyar haka sai ga wani sabon rikici ya ɓarke. Idan ba ku manta ba, ko a jihar Kano kuna ganin irin haka ta faru lokacin da wani matashi ya fito yana wasan mashin, lokacin da wani abokinsa ya aure, irin mutanen nan masu sa ido na cikin anguwa, inda kuma ya kira wannan matashi ya dake shi a wannan lokaci, inda kuma wannan matashi ran shi ya ɓaci matuƙa a wannan lokaci, inda ya ce har ma yana son zai ɗauki mataki, amma kuma mahaifiyarsa a wannan lokaci ta hana, saboda da yaron maraya ne, lalle mahaifin shi ya riga ya daɗe da rasuwa. To amma kuma duk da haka yaron nan ya haƙuri, inda ya je ya ci gaba da harkokin gabansa. Amma duk da haka wannan mutum da yake maƙiyinsa ne kuma yana son ya ga bayan yaron nan ne, a haka kuma ya je ya kai ma 'yan sanda ƙara, inda suka zo suka ƙara cafke yaron nan. Bacin sun kama shi suka tafi da shi ofis. Abin da zai baka haushi, inda suka fara dukan yaron nan tun a gida, wanda a wannan lokaci ana ba 'yan sanda haƙuri. Bayan sun kai shi ofis ɗinsu a wannan lokaci, aka je aka ba su haƙuri su saki wannan yaro, amma kuma suka ce lalle ba su ba da belinsa ba, wanda kuma yaron nan ba ana zargin ya sata ne ko wani fashi da makami ko wani fyaɗe ba, ko kuma wani cin amana dai ko kuma wani abu mai kama da haka. Amma kuma a wannan lokaci suka ci gaba da riƙe yaron nan, wanda kuma kafin awa 24 suka yi yaron nan dukan tsiya, a ƙarshe suka kashe shi, suka dawo da gawansa gida. Sai dai bayan zuwa da gawansa, iyayen wannan matashi suka ce lalle ba za su karɓi wannan gawa ba, ya kamata tunda dai an tafi da yaron su lafiya ƙalau, to ya kamata a dawo mashi da rayuwarsa, a dawo da shi. Amma kuma su 'yan sandan nan suka nuna kangarewa, suka nuna cewa lalle ba su tafi da shi ofis ba, inda kuma a ƙarshe matasan anguwa sai suka fahimci cewa lalle iyayen yaron nan jami'an tsaron nan sun fi ƙarfin su, inda su a wannan lokaci suka goyi bayan su, wanda dalilin haka aka fara zanga-zanga, inda kuma 'yan sanda suka fara harbi na kwantar da tarzoma. Amma kuma a ƙarshe 'yan sandan nan lalle baccin matasan nan sun fara zanga-zanga, inda suka gudu suka tafi ofis. Amma kuna gani aka bi su a wannan lokaci har zuwa ofis ɗinsu, inda kuma a ƙarshe take yanke lalle Aka yi musu dukan tsiya, sannan kuma a lokacin nan aka kashe DPO da nan bayan kuma kashe wannan DPO a ƙarshe, sannan kuma 'yan sanda suka dawo daga baya aka ci gaba da kama jama'a, wanda kuma lalle a farko kowa sun cewa lalle laifi na 'yan sanda ne, tunda su ne suka fara yin kisa kan a wannan lokaci ba tare da sun bari an kai shi kotu an tabbatar da irin wani irin hukunci ya kamata a yanke masa ba. To kaga kenan, kamar yadda Hausawa suke cewa, ai dama daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma irin wannan ɓarnan da dama ana samun lalle ɗaiɗaikun 'yan sanda suna aikatawa. To shi yasa kake gani su kansu matasa wani lokaci da an ce ana zargin mutum, ba za su bari tabbacewar jami'an tsaro su zo su kama shi a je a hukunta shi ba, kawai sai kaga sun ɗauki doka da hannu, wanda kuma irin haka dama kowa san cewa lalle ba ƙaramin matsala take haifarwa ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.